A Najeriya ba a cika bawa rayuwar mutane masu nakasa kulawar da ta kamata ba, abin da ke sa da damansu komawa barace-barace. A jihar Kaduna da ke arewacin ƙasar, wani mai fama da nakasa yana nuna al'umma cewa ba duka aka zama ɗaya ba, domin baya ga kama sana'ar yi, yana kuma koyawa wasu masu nakasa sana'ar dogaro da kai. Fatima Sale Ladan ta aiko mana da wannan rahoton daga Kaduna.
A shekarun baya, Mustapha Abubakar ya kasance bai da wata sana'a baya ga yin bara a gefen hanya. Kasancewar shi gurgu a ƙasar da hukumomi ba su cika yin tanadin rayuwa mai inganci ga masu nakasa ba, Mustapha ya fuskanci ƙalubale da suka haɗa da rashin damar yin karatu mai zurfi.
Al'amuran rayuwa ne a yanayin da muka fara, kamar yadda kuka ga kowa yana bara, mu ma mun yi baran nan.
Ganin ƙalubale da haɗarin da ke ciki, Mustapha ya yarda sana'ar bara, inda ya rungumi yin walda domin dogaro da kai, har ma yake koyawa wasu masu nakasar wannan sana'a.
Dan farko da muka fara wannan sana'a mun fuskanci ƙalubale iri daban-daban, wanda ana cewa mutumin da ba shi da ƙafa ina za shi da wutan NEPA. So amma dai a haka zuciyarmu bai mutu ba, a haka muke wannan aikin har Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mu a wannan yanayin da muke ciki.
Sai dai duk da kama sana'ar walda, Mustapha yana fuskantar wani ƙalubalen. Ya ce mutane ba su cika kawo musu aiki ba, duk da cewa suna da ƙwarewa.
Duk wani aiki da wani mai walda yake yi, mu mun iya yin shi. Dan ba zan taɓa mantawa ba, gwamnatin jihar Kaduna hawan Malam Nasiru na farko sun yi mana alkawari cewa duk aikin da za a bara abin da ya shafi welding, musamman kujerun makaranta, ƙofofin makaranta, za a ba mu 10%. So an gwada mu, an ba mu kujera guda 250, kuma aikin namu a cikin mutum 15 da muka yi, mu ne muka ci na ɗaya, cewa aikin mu ya yi quality don katakon ba zai lalace ba, kuma notukan da muka ɗaura mun yi takin ɗinsu ba za su kwance ba. Aka tabbatar da cewa za a ci gaba da ba mu wannan aikin, amma har yanzu da nake miki wannan magana, daga wannan samfur ɗin har yanzu ba a ƙara kula mu ba, ballantana ma mu san wani hali muke ciki. Makwabtan da muke da su a nan unguwar sai su je su siya kayayyaki a wani wurin, in suka je suka siya kayayyaki a wani wurin, mu za mu zo mu gyara musu kayayyakin daga baya, amma ko ba za su zo su sayi sabo a wurin mu ba. So mu kan ma wannan abubuwan yana damun mu sosai a matsayin mu na masu buƙata ta musamman.
Alƙaluma dai sun nuna akwai kimanin mutane miliyan 30 masu nakasa a Najeriya. Masana sun ce halin ko-in-kula da al'umma da kuma gwamnatoci ke nunawa a kan masu nakasa shi ke sa da damansu yin bara ba don suna son yi ba.
An bar su babu ilimi, an bar su babu sana'a, an bar su kayan da idan suka yi nasu ƙoƙarin, idan suka yi babu mai saya, al'umma ba su saya, gwamnati ba ta saya. To da irin wannan yanayin me ake son su yi da rayuwarsu? To mafi yawa dai waɗannan abubuwan su ne ƙalubalen da waɗannan al'ummar da suke fuskanta.
Yayin da Mustapha da sauran masu nakasa da ke koyon aiki a gurin shi suka zaɓi sana'ar walda a maimakon yin bara, suna kira ga gwamnati da sauran al'umma da su goya musu baya ta hanyar ba su aiki da zai hana su komawa ga yin bara. Fatima Sale Ladan, taskar VOA daga Kaduna a Najeriya.